Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Ya kwana biyu ko in ce ya kwana turo. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mana daga cikin ‘yantattun bayansa wanda ya ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Kawai sai kuka ji ni shiru. Babu zuwan labari, babu ya azumi, babu komai, sai dai na san kaɗan daga cikinku kun ji ni daga cikin wasu channels inda na karanta saƙonnin masu sauraro. To amma dai kullum kuna cikin raina, abubuwa ne suka saka ni a gaba gaba ɗaya sai a hankali. Kullum ina so in ɗan zauna fa in ɗan turo muku gaisuwa, gaba ɗaya kawai sai in shiga busy, sai kawai dai in ce bari dai sai ranan kaza, bari dai in tsallake zuwa ranan kaza, haka dai haka dai har kwanaki suka jajja kafin daga baya na rubuta a community. To na gode sosai da kulawanku, ina ganin sakonninku a sauran channels ɗin, sannan kuma ana turo min da gaisuwanku. Wayanda kuma already suke da WhatsApp number na mukan gaisa da su haka lokaci zuwa lokaci. Batun zuwan sabon labari, insha Allahu nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan sabon labari zai fara zuwa ba da jimawa ba. Ina ƙoƙarin tantance labari ne domin in samu labari wanda zai yi ma'ana, ya faɗakar, ya nishaɗantar da dai sauransu. Saboda akwai labarin da na bi na ɗan kakkaranta haka, to amma gaskiya akwai batsa sosai a cikin wasu labaran wanda gaskiya ba zan iya karanta labarin da batsa ta yi yawa ɗin nan sosai ba gaskiya. Wanda akwai wanda dai nake daurewa in faɗi wasu abubuwa ɗin saboda yakan zama kaman yana daga cikin tushen labarin wani abun, in ban faɗe shi ba na tsallake shi a gaba zan iya zuwa in faɗi wani abun a ce a'a to ai ban ji lokacin da aka yi kaza ba, yanzu kuma gashi ta ce kaza. To yakan saka ni wannan dole kawai in karanta. To ina dai ƙoƙarin gaskiya kiyayewa saboda na san akwai waɗanda ba su kaɗai za su saurara ba, suna nan tare da iyayensu, ƴan uwansu ko ƴaƴansu makamancin haka waɗanda suke jin kunya. Kai ma kuma a karan kanka gaskiya akwai abin da gaskiya in dai ka ce za ka karanta shi, in dai ba wai ka karanta shi a zuciyanka ba, za ka ji abin ya maka gaskiya dai nauyi wajen furtawa. To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Insha Allah zuwa bayan sallah ɗin, ko ma in ce nan da kwana 1, 2, 3, kar in ƙara ya yawa ko, za ku ga sabon labari insha Allahu rabbi. Kamar yadda aka saba zan dawo za a ɗaura daga inda aka tsaya. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah kuma ya datar da mu duniya da lahira. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashenmu Allah ya ƙara zanar da su lafiya baki ɗaya. Haka nan waɗanda suke da buƙata ta haihuwa Allah ya ba su ‘ya'ya na gari, masu buƙatan mata da mazaje na gari Allah ya azurta su da shi. Waɗanda suke da aure Allah ya ƙara zaunar da su lafiya a gidajen mazajensu. Ina godiya, ina kuma muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Masha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.